Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd. To, kamar inda aka sani a wannan tarihi na Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam wanda ake yi mai tsawon awa 500, mun kwana akan Sharugu, yanzu za mu tafi kan ɗansa. Bayan Jibrilu alaihi salatu wassalam ya nemo ya, kamar inda al'ada Allah subhanahu wata'ala baya kowa ike bai ajiyar sirrin hasken manzon Allah ba. Sai Allah ya tace, ya tankaɗe, ya rairaye, sannan ce Jibrilu ne mota tare da duk bayansa ne. Allah ya san kowa, ka san Allah da tsari yake, ya san abu sai ya ce ayi kaza. Saboda haka Jibrilu ya samo mace, ice ya rabi, wannan matar wani mutum bai taɓa mata haka ba, mai tsarkin mahaifa ce. Wannan ta sa ainihin Sharugu ya aure ta. Bayan ya aure ta suka haɗa wuyaye, hasken sirrin manzo Allah ya koma kan matarsa. Ta ba ɗa ana ce masa Nahuru. Nahuru ya zama da aka haife shi sai sirrin kyan Annabi alaihi salatu wasalam wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd sai koma kansa. An gane Nahuru yana ƙyalli yana sheƙi. Saboda haka har rana haihuwar ta zo, Allah sa Jibril ya shela a cikin ‘ya'yansu da jikokinsu da jikokin jikokin tattaɓa kunnensu. Suka cikin dare ana cewa haske zai bayyana, tsarkakakke zai bayyana, amintacce zai bayyana, mai daraja zai bayyana, mai alfarma, mai ba da alfarma zai bayyana, ɗan albarka, ɗan masu albarka zai bayyana. Aka wayi gari ana kowa ce na ji wani abu ji tsakar dare, ana koɗa wani, aka ce gaskiya ne. Ƙarshe matarsa ta haihu, ɗan ya koma kan, wato hasken ya koma kan ɗansa Nahuru. Nahuru izama yana ƙyalli ina sheƙi. To da muna ɗaukar karama su ɗaiɗai, kowanne yana a rayuwarsa ina abubuwa da yawa. To karama ɗaiɗai muke ɗauka akan iyaye na Annabi alaihi salatu wassalam wa'annan. To Nahuru ina daga cikin karamarsa shi kuma wata rana an yi taro, da aka yi taro da yake sukan ta'allaka da farauta wani lokacin, sai aka ce za a fita farauta. Nahuru yana zaune, aka ce ba za ka bai, ce shi baya buƙatar irin wannan. Ƙarshe dai aka zo aka ce ai ya kamata ka je. Aka matsa ma, aka haɗa matasa ya shiga cikin su ya je. To shi dama ya fita daban. Duk inda hasken manzon Allah ya shiga, da ka ga mai hasken ka san wancan ina da baiwa daban. Aka fita da shi wannan farauta, maimakon a kama zomo ko barewa, an gane, ko dila da makamantansu, ana faɗa wani kwari sai ga damusa. La ilaha illallah. Damusa ta daka tsalle ta kai wawa, ta yakushi wancan, ta yakushi wannan, da ta dako tsalle kan fuskarsa, sai hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam izo fuskarsa ya tsaya tak. Ka san wannan hasken garkuwa ne, ya zama garkuwar ma jahannama bare ta damusa shegiya. Wallahi ta zo gaban sai tetrus, ana cewa shikenan na huri ya mutu, shi ma kowa gudu an bashi. Damusa ta tsaya gaba tana buɗe baki, ga nama ba nama. To ga sirrin manzon Allah ya zo, fuskarsa ya tsaya kawai, ba sai ta rinka baya, ta rinka baya, hasken yana tura ta, ta ga nama ta to kwarjinin hasken Annabi ike danna ta baya, ta koma gwajab sai ta kwanta. A wayancan mutane suna daga nesa, kowa hankali a tashe, wani yana cikin jini. Sai kun ga Nahuru ga damusar can ta kwanta bata cije shi ba. Me yakon ya fita a guje sai aka cire matsoranta, sai kama kafar taki kamar samu dan akuya ƙarami mara ƙaho ma ka jawo shi, tana dagewa ina janta, tana buɗe baki. Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi sallallahu ta'ala, kaji masu abin, masu albarka, masu daraja, maɗaukaka, masu haske, masu aminci, masu rahama, masu daraja, masu alfarma a fadar la ilaha illallah. Duk inda wannan haske yake Allah ne ke tafi da tsarinsa. Kaji ba sai da ya gangaro da ita wani kwari sai ya sake ta, yace tafi.
Ta fita ta can tana daka tsalle, gaisuwa ta kawo ga hasken Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Ka ji ba algafata malam, damusa ta gane annabi. Kai kana mutum musulmi mai ƙwaƙwalwa baka gama fahimtar manzo Allah ba, ai kai asara. Allah ka tsare mu. Tana cikin karamarsa. Nahuru bayan ya girma, Jibrilu ya nemo masa mace tatacciya mai tsarkin mahaifa. Tsarki ya tabbata ga Allah, iliminka ya riga mu sani, in ji Jibrilu kenan. Ga wata mace wani namiji bai taɓa mata haka ba. Ƙarshen mu'amala Nahuru ya aure ta. Wannan haske na kansa ya koma kan matarsa. Ta ba maɗana ce ma Taraha. Taraha shine baban Annabi Ibrahim. Ka san na sha faɗa, Azara shine wan Taraha. An gane, ‘ya'yan wannan Nahurun ne, da Azara da Taraha ‘ya'yan Nahuru ne. Amma Ƙur'ani sai ce iz ya ƙuli li abihi Azara, lokacin da yake cewa da babansa Azara. To dama za ka tara a tarihi an ambaci wane kaza ne, Allah kuma sai ya ambaci kaza, domin shi ya riƙe Ibrahim ɗin, shi Azara, ba Tarahan ne ya riƙe shi ba. Kuma Azara shi ne na biyu a duniya a wannan zamanin, a wannan tarihin da za mu shiga. Daga Namarudu bin Kan'ana sai Azara ibn Nahuru. An gane. To wannan hasken bai koma kan kowa ba na Nahuru da aka haɗa su aure da wannan mata tasa tsarkakakkiya. Allah subhanahu wata'ala daren haihuwa ya zo, isa mala'iku a hatifanci suka yi shela, ya ku mutanen gari, wani mai daraja, wani mai albarka, wani mai haske, yardajjen Allah zai bayyana ya gyara duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa. Ka san kiran manzo Allah har sama ya je, har sama mala'iku sun karɓa. Karewa fake sisa shi annabin annabawa ne, annabin manzanni ne, annabin mala'iku ne, annabin mala'ikun manzanni ne. Kaji shi tsarin annabi alaihi salatu wassalam. Wani duk an bashi mulki iyakacinsa unguwarsu, to shi annabi duk duniya ne aka bashi. Duk duniya kaf, gaban yamma, kudu, arewa, sama da ƙasa, duk tana cikin farfajiya aiko annabi alaihi salatu wassalam. Tunda kowa sai ya yarda da annabi, kowa sai ya imani da annabi. In baka yi imani da annabi ba, na faɗa na ce manzon Allah shine imani, shine musulunci. Ka gane, shi manzon Allah, domin in ba shi ba za ka yi musulunci ba. Sai ka sa shi a musuluncinka za ka zama musulmi, sai ka sa shi a cikin imaninka za ka zama mai imani. Ba abin da za ka yi wa Allah baka faɗi manzon Allah ba. Ai na sha faɗa in ce me za ka bauta Allah ba annabi, babu shi. To wannan annabin iya nan ma kawai ya isa ka gano annabin annabawa ne, mai martaba ne, mai daraja ne, maɗaukaki ne, mai haske ne, amintacce ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ke ba da daraja ne? Allah. Wa ke ba da martaba? Allah. Wa ke ba da komai? Allah ne. To ya danka manzo Allah, ice kai ne komai a fadata. Shi sa ka ji na ce komai sai ya yarda da annabi. Ko a Qur'ani sai ka ji Allah ce wa di'ullaha wa di'ur rasul, ku ba Allah, sai ce ku ba annabi. Wa man yudi'ir rasula faqad ata Allah. Wanne bu wancan annabi ma Allah ce ni ya bi. To yaya? Dole sai ka manzan Allah, ka cika mutum cikakke, ka cika mai imani, ka cika musulmi. Ko sallah ce kai, na sha faɗa, na rantse da Allah baka isa kai sallah ba annabi Allah ya karɓe ta ba, ƙarya ne ba sallar. In kuma da ita ina fatawa a gayin sallar da za Allah ba annabi, ko ta gawa ce sai an sa manzan Allah a cikinta. Domin me? Karatun gawa ba a Ƙur'ani yake ba, bakin manzan Allah aka ji shi, ba dole sai an sa shi ba. Eh, ka ji bayin da tsarin ma'aiki yake. To me wannan matsayin, me wannan martabar, me wannan daraja, in baka riƙe shi ba, da Allah za ka riƙe. Na taɓa faɗa wata rana, an gane, ana sallah a masallacin Annabi, sai ga annabi ya zo, ana nafulfuli haka da sauransu. Sai ga Ukasha ibn Muhsin ina bayan masallacin Annabi alaihi salatu wassalam. Aka ce Abu Talha ne yana bayan masallacin yana sallah. Annabi yana zaune kawai sai ya ɗarsa baya aiki Abu Dalhatu. Abu Talha ya ruku'i gaban Allah haka, yana subhana rabbiyal azim. A wata ruwaya subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sai annabi ce Abu Dalhatu, Abu Talha, Abu Talha ya yi ruku'i gaban Allahu.
Sai da Abu Talha idan da sallah ito a gwaje turus i faɗi gaban manzo Allah. Ya ce ya Rasulullah, ai mun afuwa, wallahi sai da kai kira na na ji, amma ne ruku'i ne. Sai annabi ce gaskiya ne, in bawan Allah ya ruku'i gaban Allah kana girmama Allahu, Allahu ina girmama ka. Abu Talha aiken ka zan yi. Idafa Abu Talha a nan shi annabi shi ma sai ya ji an dafa shi a nan shi manzo Allah alaihi salatu. Ina haka, ka san baya haka shi annabi, baya waiwai haka. A sai haka da in yi haka da idan sai ya gano ma mil 100 a baya. Ai shi ba waiwaye ke haka ba, in ya ga dama ma ba zai waya ba, sai ya gani ta nan ɗinsa. Haka manzo Allah yake alaihi salatu wassalam. Ina yin haka sai ya ga Jibrilu ce Allah ya ce a karanta haƙuri a gare ka, Allah ya ce a baka haƙuri, a haƙurƙurtar da kai, kuma Allah ya ce ina gaida kai. Ice ba su gama sanin ka ba, ka ji ba? Allah ya ce ya rantse da zatinsa lokacin da kake cewa Abu Talha, Abu Talha, shi Abu Dalhan yana cewa subhana rabbiyal azim wa biham. Allah ya ce da kansa ice yake amsa ma, yake cewa na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu. Idan Abu Talha bai amsa ma ba, ni Allah yake kira, ni ko ba na jin kiransa, naka nake ji, ina amsa maka kiranka. Ka ji matsayin Annabi Muhammadu a gun Allah. Ya kiran wani, shi wancan yana kiran Allah, ice ban ji ba, ban karɓa ba. Kiran naka da kake Abu Talha, Allah ce shi kuma ke amsawa. Abu Talha ake kira ba, Abu Talha shi kuma Allah yana cewa na'am ya Muhammad, na'am ya Muhammad. Kaji ba? Dan a nuna girman darajar manzon Allah. Shi sa har yanzu haka yake. Wallahi ko ba annaba aka faɗa ba, na sha faɗa, wani aka faɗa da kaji an faɗa za ka yi masalati. Kaji ba? Allah gafarta mala. To dan Allah dan annabi mai wannan matsayin, kaji ba? Sai manzo Allah ya ce Abu Talha ku yi haƙuri, Jibrilu ne ya zo, kaji na shiru ko eh? Ya ce da ni na yi haƙuri, ba ku gama fahimta ta ba. Kaji ba? La ilaha illallah. Shi yasa zai san annabi ko babu? Darajarsa ta gagaru wani ɗan adam isanta wallahi. Albarkarsa ta gagaru ɗan adam isanta wallahi. Amincin da Allah ya zazzaga mar, wanda Allah yake gaida shi, Allah gafarta mala. A'a, to yanzu wannan annabi ba mu riƙe shi ba, ai mun yi asara ma. Sai ma an ce kai asara, a asaran ma ka lalace wallahi. Ice Abu Talha, Allah ya ce sallan ma da kai ma bai karɓa ba saboda kaya jinkiri da amsa ma kirana, amma je kai sallah ka dawo. Sai ce a ya Rasula, na gano, la na gano ma kai kafi sallas, a batta kawai in je aiken naka. Ka ji ba? Dan Allah dan annabi wannan matsayin yaya? Sai ga aya ta zo, ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha, kaji ba, yahul bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Tusharun. Kaji abin da Allah ya faɗa. Kaji ku amsa wa Allah kiransa da manzo iza da'akum in sun kiranku. Kaji ba? Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walar rasul idza da'akum. Ya ku masu imani, ku amsa Allah kiransa da manzo in sun kiran ku a kowane hali kuke ciki. Ba ko a sallah ko ba a sallah ba, in annabi ya kira ko me kake ajiye shi. Kai in banda annabi ba wanda fa babanka za ta ce wane, ka ce na annabi ce wane, ka ce na kiran wa zaka? To kiran manzo Allah zaka. Ya fi babanka, ya fi babanka, ya fi kakakka, ya fi kakanka. Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi. Eh, tauraro gwal wata rana a wajen fadar la ilaha illallah. Shi Allah ya ba shi kowane matsayi fa. Allah gafarta malam, kaji ba? Abu Talha tun daga nan, tun daga nan to sai kuma yi sallama. Kai sallah dai Allah ya ce ban karɓe ta ba, Allah gafarta malam. Kuma ga Qur'ani ya zo, istajibu lillahi wal rasul idza da'akum. Ku amsa Allah da manzo in sun kiran ku. Ka ji ba Allah ya haɗa kansa da manzan Allah. Duk inda Allah fa ya faɗi kansa sai ya sa annabi Muhammad agun. Ko a Qur'ani ga a ɗauko Qur'anin mana. To ai Qur'ani ba gashi guda ɗaya ne. Duk inda Allah ya faɗi kansa a Qur'ani sai ka ji ya ɗauko manzan Allah ya saka shi. In ya bi annabi labari, i bashi labari, i bashi, shine ai wani ke cewa ai ni tarihi nake, sai na ce Qur'ani ba tarihi ba ne, na karantun daga alif lam na fassara zuwa minal jinnati wan nas. To na fassara shi ni. To me za ga ya Qur'ani? Ban ce ni wani ba ne, amma Qur'ani tun daga alif lam mim zuwa sadaqallahul azim ne tafsirin sa na fassara shi.
To me za ka gan kuma? Tarihi wannan Qur'ani ka raba shi gida gida huɗu ake raba Qur'ani. Gida ɗaya tarihi ne, gida ɗaya tauhidi ne, gida ɗaya ibada ce, gida ɗaya Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi
Ka ji wannan karatun alagafa ta wala. Abin da yake tafiya kenan. Duk zan warware, ai zan zo wajen za ka ji ayoyin Alƙur'ani da suke kewaye Annabi Muhammadu. Na rantse da Allah duk wanda ya sake Annabi sallama yi asara a duniya da lahira. Wannan tarihin da ake ka duba fa yanda Allah yake bibiyar hasken, ake tsare shi a kare martabar darajarsa, saboda so Allah so yake ya fita zalla. Shi yasa kaji an ce kowa ya saba Allah, Annabi Muhammadu shi kadai ne bai taba saban Allah ba ko ƙwaya zarra. Wasu mutane mahaukata ba san manzo Allah ba, amma sai ya ce wai annabi yana faɗa la ilaha illallah, uzu billahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan kalma ta muna na ma'azallah. Kaji ba? Wanda Allah yake lallashin sa, eh malam, Allah yake ƙaunarsa, Allah yake yi da shi, dan fada Allah, dan lelan Allah, dan shagwaba ne ba agun Allah.
Allah ya ƙara annabi.
Wallahi to komai an bashi. In yi ce Allah kaza nake so, Allah ce dama naka ne, ba sai ka faɗa ba.
Na.
Nasa ne shi manzan Allah dama, duk kayan Allah na manzan Allah ne, kuma Allahn kansa ma na annabi ne.
Sallallahu.
To kuma me ya rage? Allah gafarta malam, me ya rage? Haba malam. Allah fa Qur'ani sai ce wa duha wal layli idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairun laka min al ula wala sawfa yu'dika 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 rabbuka rabbuka fataraba fataraba. Haka Allah fa ya ce masa. Dan Allah ka ji wannan karatun. Allah ya ce kai haƙuri, abin da muka tanadan ma a lahira ya fi na duniya da muka yi ma. Na duniya kawai haɗa kanmu muka yi da kai, duk inda aka faɗe mu a faɗe ka, haka muka ce duniyar ta zama. Ka ji fa, duniyar ta zama. Wani ma da kuke cewa annabi yau fati, yau fatin ame ba a sashi. Duk abin da za a yi wa Allah, na rantsi da zatin Allah sai an sa annabi abin zai yi. Ko bai shi ba, ka san dai ƙarshen abu ibada. Ai na faɗa, zan zo kan sallan ne, zaka ji yanda sallan ma take. Yo sallan ma da ake yin ta yanzu, ma algafar ta malam, zaka ji ta zaka ji yanda take, yanda annabi ya karɓo ta isaukar da ita, ga yanda ake yin ta. Na rantse da Allah ko malami ne kai in ka sa wannan kaset ɗin da zan yi na sallah sai ka ƙarar da ita.
Allah ya ƙara.
Wallahi sai ka ƙaru. Ba alfahari nake ba. A'a, wa amma bi ni'mati rabbika, ina zantar da ni'imar da Allah ya min da ya bani annabi Muhammad. Ba abin da Allah ya ban na ji daɗin sa wallahi fiye da annabi.
Sallallahu alaihi. Allah ya ƙara.
To me ya ban? Shikenan. To da ya ban annabi sai ya ban duniya, ya ban lahira, ya ban komai.
La ilaha.
In Allah ya baka annabi ya to me kake nema? Sa na ce ma fa na haɗa kaset ɗin nan in tafi lahira. Wallahi so nake da na haɗa shi awa 5 in tattara kana in tafiya ta gun annabi. To ana gama aiki na. Allah Allah nake in gama aikin.
La ilaha illallah.
Ko ba haka ba? A bawa masoya manzo Allah bayan Allah. To ai duniya zaka zauna cikin ta ne? Ba dole ka tafi ba. To ni ina yin wannan, na roki Allah ina gama kasa ina awa 500 in tattara ko matsayina in tafiya ta. To me nake nema yanzu ne? Me nake nema? Allah ya bani annabi. Ina ta roƙon Allah kan in tuntuɓe akan hular annabi. In kai tuntuɓe akan ta sai ku saba da Allah. Hular da yake sawa ba irin kowace hula bace. Na rantse da Allah, takalmin da annabi zai sa ya kwabe ya fita daban. Duk duniya ba irinsa. Duk duniya ba za ka samu takalmi mai tsadarsa ba, mai darajarsa, mai albarkarsa ba. Babu irinsa. To ka ji ba? To sahabbai suna ganin wannan gwalagwalan magana, ala gafarta malam. Kayi sallah, ala gafarta malam. Annabi ya kiran ka, an ce kiran ya fi sallas. In ka saba wancan kiran sallar bata karɓu ba. To yaya? Eh? Rannan Abdurrahman yana masallaci, ba shi ake kira ba, sai annabi ya shigo. Sai ce ina Aliyu? Abdurrahman yana sallah, goshinsa yana ƙasa. Sai ji annabi na cewa ina Aliyu? Sai ce ya Rasulullah baya nan, sai ni Abdurrahman sallah nake ko in zo? Sai annabi ya shiru, ya ce assalamu alaikum, sai ya fita. Allah wallahi fita yi. Annabi shiru ya ba ma sa ice ka tsaye sallah ba, a'a, annabi ya ƙyale shi ma ya sallah. Allah sai ya katsa sallah. Ai ya san abin da ya faru da Abu Talha. Abdurrahman bin Auf, ka duba da girmansa da martabarsa darajarsa a gun addini. To ba komai ne ya ba su wannan ba, biyayya ga manzon Allah ce. Ka ji ba? Ya Rasulullahi baya nan, sai ni Abdurrahman ne sallah nake ko in zo? Annabi ya shiru sai assalamu alaikum, sai ya fita. Ya san wancan kiran kaga ba da shi ake ba fa, amma tun da ya ji Me zai yi? To mutanen yanzu malam duk waɗannan kai dai ba a sha'ani ba. Allah gafarta malam, ba a san darajar annabi ba sai ɗai ɗai. Allah ka bar mu da annabi. To wannan ta sa wato wannan haske ya koma kan ɗansa shine Nahur. An gane. Nahuru kuma ya fi ɗa ana ce masa Taraha. Kamar inda na faɗa shi Taraha shine baban Annabi Ibrahim. Amma da Taraha da Azara ‘ya'yan Nahuru ne. Sai Allah ya zaɓe, kaga kai Allah, Allah mun gode ma. Allah ya san Azara shine kafirin, shine ɗan wutan, sai aka ƙi ɗaukar ajiya hasken Annabi Muhammadu a bashi. Sai aka ɗauki wanda ake ganin za a bashi rahama, sai aka ɗauki Taraha, sai aka bashi ajiya hasken manzo Allah. Kaji wanda Allah ke gwaninta ba. Wancan Azaran sai ya zama shine kafirin. Ya zama shine kafiri, amma Taraha sai Allah ya tace shi ya tsarkake shi. Bayan Taraha ya girma ya aure, an gane. Jibril alayhi salatu wassalam ya haɗo kan mata, ya ɗauki tatacciya tsarkakakkiya mai tsarkakakkiyar mahaifa wacce ake ce mata Liyutha. An gane, Liyutha ya fito da ita. Tsarki ya tabbata ga Allah, wannan matar baiwa ka ce, kafi mu sani wannan namiji bai taɓa yin taka ba, namiji bai taɓa taɓa taka ba, ya rabbi. Aka haɗa su aure da Taraha da Liyusa. Wa'annan su ne iyayen Annabi Ibrahim Halilur Rahman. An gane. Saboda haka ita Liyusa, Annabi Ibrahim ga shiga ta. To akwai kafirin da za su yi zamani da Annabi Ibrahim, dan hasken ya daɗe jikin Annabi Ibrahim, kuma sai mun bibiyi tarihin Annabi Ibrahim ɗin sannan mu dawo mu da kan kafirin. Annabi Nuhu ya haifi ɗa Hamu, Samu, ya fi su, Balwanu, Kan'ana, Kan'ana, duk ‘ya'yansa ne wa'annan maza. To a cikin wa'annan ‘ya'yan Samu sai annabta ta koma kan ‘ya'yansa. Annabi Adam, Annabi Nuhu ya tura shi gabas. An gane. Ya fi su sai ƙarfi, mutakabbiranci da ujubu sai ya koma kan zararsa. Hamu, an gane, sai ya faɗa ana ce ma Kaushu. Kaushu ya faɗa ana ce ma Kan'ana. Kan'ana ya faɗa ana ce ma Namarud. Ka gane? Eh, kaga hawa huɗu kenan. To wannan Kan'ana ɗin nan da ya haifi ɗan nan Namarud, to shi wannan Namarud wato kafirin da zai zamani da su Annabi Ibrahim kenan. To shi Kan'ana da uwarsa ta haife, tsaya ka ji. Ran da ta haife shi washe gari ta ɗauko shi haka irin a jinjiri haka a dudduba shi haka ana munna, sai aka gina haka.
Na'am. Ya ƙara daraja. Na'am.
Ka ji ba?
Na'am.
Ga tsine da murguɗa baki, yaro ƙarami ina fari.
Na'am.
Kan'ana ya ce muga inna haza waladun shu'umun la shu'umun, wallahi wannan yaron fitinanne ne. Yaro ƙarami kwana ɗaya na murguɗa baki na sai rinka daɗe hatsaki yake. Sai ce abin da zan gaya miki, yara irin wannan an same su ba a bari su rayu. Ki je ki rami ki binne shi, ki huta da bala'insa, in huta da bala'i, maƙotan gari su huta da bala'i. Ta ce haka za a yi. Ta ɗauki ɗan nan ta tafi hanyar ƙoramar Nilu, ta je ta rami sai ta saka ɗan, sai ta gaine mata dariya haka. Ka san uwa da tausayi. Ba ta binne shi ba sai ta ɗebo ganyayyaki sai ta zuba mas, sai ta dawo gida. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sai Kan'ana mijinta ya ce ke ai na kika binne yaron? Ta ce ai ban binne shi ba, kawai ganye na zuba ma. Ice a'a, ni ne babba a garin nan, kar a ce an bar yaro ya yi ɗoyi mutane zo su taru a gun, kawai ki je ki ɗauke ganyen ki binne shi, kin ga ɗoyi zai yi mutane. Tana zuwa ta buɗe ta ga yaro kar ko ramewa bai ba.
Na'am. Na'am.
Kwana uku kawai ta ga idan nan nasa ya tartar yaro.
Na'am.
Sai ta ɗauko shi ta zo ta ce da mijinta Kan'ana, kaga yaron nan bai mutu ba. Sai ce ƙarya kike, ƙarƙashin dare kike bi ki je ki bashi abinci, ko mutum ne babba kwana uku ba ci da safe ba sha da rana, kwana uku in ka kalla ka saki kallonsa, bari yaro gashi dumurmur kashi nan. Ita bi ƙoramar Nilu in wujijjiga yaron i cilla shi. La ilaha illallah. Malam ka tsaya ka ba Allah. Duk abin da ba rabanka ba ne ba za ka same shi ba. Duk abin da yake rabanka ne za ka same shi. Ka san abin da ya faru?
Sai Allah ce Jibril suna so su kashe wannan bawan na, ni kuma Allah na tsaro sai na bashi mulkin duniya gabar da yamma kudu da arewa. Ka ji ba? Shi Allah ya tsara zai ba da mulkin, amma su a gunsu kashe shi za a yi. Shi sa in za ka mutu za ka mutu, in ba za ka mutu ba za ka mutu ba.
Na'am.
In za ka yi mulki za ka yi mulki, in ba za ka yi mulki ba za ka yi mulki ba.
Na'am.
In za ka yi kuɗi za ka yi kuɗi, in ba za ka yi kuɗi ba. Kar ka ɗaga hankalinka.
Na'am.
Addu'a dai ka ci gaba da yi kawai. Allah ya za ka yi za ka yi, amma kar ka je ka shiga hanyoyi marasa kyau.
Na'am.
Kaga wannan fa kashe shi uwa da uba ne suke ganin zai zama illa a gaba.
Na'am.
Aka ɗauka aka cilla shi a ruwa, amma Allah ce da Jibrilu suna so su kashe bawa, ni kuma na tsaro ba zan kashe shi yanzu ba sai na bashi mulkin duniya. Dan Allah ka ji wannan bayanin. Allah ce da ruwan turo shi gefe. Ruwan ya turo yaro gefe, dama ba a yi masa suna ba. Sai ga Namratu katuwa damusa, ai sunan damusa ake ga yaron Namratu ba, ai sunan yaron kenan. Damusa tana zuwa mai kwanta sha ruwa ta loma da Allah ce ke za ki sha mana da shi. La ilaha illallah, Allah ka isa mabuwayi gagar misali gagar koyo. Damusa ta danki yaron a ciki nan sai ta tafi ramunta, mai kwanta cinye shi sai ta zaunar da shi, ta rinka ba shi nono har ya iya rarrafe, ya iya tafiya, ya iya gudu. Akwai wani Bayahudi ana ce mata Las a cikin gari, ya fito gidan gonarsa sai ga yaro zai shekara 7. Yau yaro magana, yaro baya magana, ijirgin yaro duburwur, sai rinka ƙara ta damusa. Kuma Allah ya sa damusan nan bata nan bata da talas ba. Ka aida fata fata za ta yi ma ɗanta ne ba take ganin ta, Allah ne ce ta shayar mar da shi.
Na'am.
To yanzu wannan ba gwaninta ce ta Allahu ba. In Allah ya tsaro abu mutane ku ta buge-buge. Ka ji ba? Shi yasa wani abu ma ko ka zo na gu ɗaya baka da ilimi. Ai ka fita ka ko littattafai ne ka taɓa can, ka taɓa nan, ka taɓa nan, ka taɓa nan, sai kai wani abu. Sai ga ɓarnar ba za ta yawa ba a gunka. Amma ka tsaya kan abu ɗaya, bini bini ka koma kan wannan abu. To me fa'idarsa? Ka duba wannan karatun fa Allah gafarta malam. Ya riƙo shi ka cikin gari, dama Yahudawa ne suka taru da an ɗan zunguda nan sai yaya sai ƙarar damusa. Sai to dama suna da ilimi. Yahudu ne da Nasara. Suka ce to wannan yaron duk yanda aka yi damusa ce ta shayar da shi. Kaji ba? Suka ce duk yanda aka yi wannan yaron damusa ce ta shayar da shi, aka sa shi a makaranta, aka janye wancan karatun na damusa aka bashi yaren Yahudu. Ya iyaye komai har ya zama matashi. Shi Kan'ana bai san ɗansa ba ne. Shi da Marudu bai san wannan mutum shi ne mai garin kuma shi ne babansa ba. Shi agunsa ya cilla yaro a ruwan Nilu ya mutu. Shi agunsa yaro ya girma kai har ta kai ya samu shekara 20. Shi ne farkon ɗan fashi a duniya bayan ɗufana. Kawai sai ransa i bashi, ya tara matasa sai ya ce kai ku zo mu je hanyar da ta fito daga Misira ta shiga Madayyana ta da cikin garin Kan'ana, mu tsaya nan, duk wanda ito kuɗinsa ya zama namu. Ka ji wani bala'i. Kawai ƙwaƙwalwarsa ta bashi ya ƙirƙiro kuɗinka ya zama a jihunsa. Suka ce in mutum yana ce mu kashe shi mu je ba shi rami. Haka irin ƙayi. Sai labari aka je aka ce da Kan'ana akwai wani ɗan fashi fa wanda aka rene shi a wani gari kaza, ya zo ya tara hanyar na tara matasa. Kan'ana ku ne manya a garin nan, in ba kai ba duk garin nan ba wanda zai je a yaƙi wannan yaro. Kan'ana ya haɗa jama'a, bai san ɗansa ba ne, ɗan bai san babansa ba ne. Aka yi fito na fito, aka yi gumurzu, ba zan faɗi yaƙin ba, ba shi muke abin nan ba. Aka yi toma haɗu, ya raga-raga da rundunar babansa Kan'ana, fata-fata da ita. Aka yi mubaraza tsakanin uba da ɗa, Kan'ana da Namarud bin Kan'ana. Suka ɗauko ana kallon su, ya tsiri babansa a nan, idara shi a nan, izare ya take shi, ya ce kuma shiga cikin garin Kan'ana, duk mutumin da muka gani tsoho mu kashe shi, duk matashi ko ibi mu ko mu kashe shi. Ana zuwa haka aka yi garin ƙawanya, aka rinka tafkar mutane, ici garin da yaƙi, sai ya ce a koma ɗaya garin. Dama matasa sai a haka sai da ya ci duniya, Allah ya bashi gabar da yamma kudu arewa. Namarud bin Kan'ana. Dama kafirai biyu ne suka mallaki duniya, da Namarud bin Kan'ana an gane ya mallaki duniya shi ma wannan. Akwai Shaddad bin Adin, dama su biyu ne. A mumine guda biyu akwai Suleiman, akwai Zurƙannaini Askandari, dama su ne wayannan. To kaga in ka duba za ga cewar a ƙarshen mu'amala wannan Namaru in yaƙi ko ina ici ko ina da yaƙi, sai da fadarsa ta zauna sosai, ya zama shine sarkin duniya a zamanin ba sarki irinsa. Sai ya taro sai ce to jama'a kun san ko me matsayina? Suka ce ya ce shine Allah.
Ai dama haka ya ce. Yace ni ne Allahn wannan zamanin. Duk wanda bai daɗe mu kuma zan kashe shi. Azara wan baban Annabi Ibrahim shi fada faɗuwa ya masa sujada, ya fara faɗuwa gaban sa kirim in sujada ce an yarda ce na ɗauke ka waziri a duniya daga ni sai kai. Kana ji ko ce amma ban ce ai masa sujada ba, kai ma yi mun za kai. Ai wai kishi ne. Kaji ba? Itara mutane aka rinka abubuwa, ayi wancan, ayi wannan, ayi wannan, duk abin da bai kamata ba shi kafirin ya rinka yi. To kaji halifa ta zauna tasa, zalunci i zauna nasa, an gane, ƙwace i zauna nasa, i gama komai izo i gidansa ma keke. An ce gidansa sai da mil 6 ne, mil 1.5, mil 1.5, mil nawa kenan? Mil 1.5, mil ɗaya da nawa kenan? Haka ya gidan. Ya tara kuma dakaru a gidan. To mu kwana a nan, mu koma gun hasken sirrin Annabi Muhammad. Yana jikin Annabi Ibrahim. To Annabi Ibrahim mahaifiyarsa wancan tarahan, an gane, a daren da za a ciki da Annabi Ibrahim Halilur Rahman, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa hatifai suka rinka murya, ya ku mutanen Kan'ana, gabas, yamma, kudu, arewa, ya ku mutanen Masar, mutanen Madayyana, ga wani annabi nan zai bayyana tare da annabi a jikinsa, annabin annabawa. Duk wanda bai bi shi ba, hallakarsa tana hannunsa. An gane? Sai a wannan daren na maru sai mafarki, shi kuma ya yi mafarki ruwa ya ci shi. Kaji ba?
Na'am.
Ya yi mafarki ruwa ya cika duniya, inda yake ne ba ruwan, sai ya gan shi akan loto ya yi siri-siri ko ya faɗo da kansa. Ka gane?
Allah ya ƙara annabi daraja.
Kuma ruwa ne ya cika duniya, ko kai tsalle ka faɗa ruwan da ya cika duniya, ko ka tsaya ya ruguzo da kai.
Na'am.
Sai ga wani yaro matashi fari kyakkyawa ina zuwa, sai ce ma kai la'ananne ne.
Na'am.
Sai gau da kan da sanda, sai ya farka, sai ya gan shi akan gadon mulki. To sa'ala mu'abbirina, sai tattaro masana fassara mafarki ya gaya musu, suka ce gaskiya wani yaro ne za a yi ciki da shi, in aka yi ciki da shi aka haife shi, to mutuwarka da ta waziranka kaf tana hannun wannan yaron. Sai ce ai ba za ma a yi cikin ba. Kaji ba? Ba za ma a yi cikin da shi ba, shi ne fa wanda za a kashe shi.
Na'am.
Allah ya ce ban yadda a kashe shi ba.
Na'am.
Shi kuma gashi an faɗa mota ya ce cikin ma ba za a yi da wannan annabin ba. Ka gane?
Na'am.
To ƙarshen mu'amala me ya faru? Sai sa askara suka tsare gari gaba ɗaya, kowace kusurwa ta garuruwan, sai sa i ƙirƙiro ƙofa 12, aka ce ƙofa 16 ya yi fa a wannan garin, ya tattara duk wani babba, sai ya ce duk na saki matanku, an ce za ku yi ciki da wata mace za ta haifi wani yaro, to ba sai kun je gun matan masanna a cikin, to ba za a yi ba. Sai mafarki ga wani zaki ya zo masa, an gane, ga wani yaro ya zo masa, ya ce kai ka isa Allah ya hukuncinsa, ka isa waye kai? Ya ɗauko wata kibiya da ije fadda ita, sai ya farka, sai ya tambaya, sai aka ce an yi ciki da yaron nan. Sai ce to kuma ƙaryata ne, kuma abin da zai gaya ma gaskiya ne. Taraha a daren da za a yi wannan, Allah subhanahu wata'ala sai ya kyautata taraha, aka turo mala'iku suka rinka shela, an gane, ciki ya koma kan Liyusa, mahaifiyar Annabi Ibrahim Halilur Rahman. Liyusa ta ɗauki ciki da Annabi Ibrahim, ga kuma hasken Annabi Muhammadu a jikinta, sai abun ya ƙara haska kowa. Sai Namarud bin Kan'ana sai ce a tsare ƙofofin Kan'ana, na rantse da Allah farko mata 12,000 fara yanka masu ciki kamar Fir'auna. Yace an ce mato ai an yi cikin, sai ce duk wata mace mai ciki a kawo ta, yasa aka yi ramuka manya-manya. Da an danƙo ki sai ya ce ke cikin waye? Sai ki ce to gashi. Farko an ce su 10,000, sai ya ce musu ya ba su zai haifa musu da ɗan. Zan zo, suna ta munna, sarki zai mana haihuwa, zai haifa mana. Ina zuwa sai ya ce na ba ku wata ɗaya, duk wacce bata ba zan haife shi. Wata ɗaya duk Allah ya hana haihuwarsa. Da ya sai ya ɗau wuƙa, sai ya tsarga nan, sai ya tura ki a rami. Maimakon ma ya bari haihuwa, a'a, kawai cikin baya buƙatarsa. Liyutha tana gida, gidan da take gidan Azara. Azara wazirinsa ne.
Taraha ma wazirinsa ne, babansu Nahur dattijan ɗan abokin shawararsa ne, shi wannan kafirin. Kuma gashi su za su wannan annabi a gidansu. Ka ji wata gwagwarmaya fa, algafar ta malam. To wannan ta sa a ƙarshen mu'amala, wato Namarud sai wani mafarki, sai aka ce to ai wannan ɗan ma waziranka su za su haife shi. Sai ce wazirai na aka ce? Ce to shi sa ma dama wazirai na ba a je gidansa an bincike ba. Sai ce kai Azara, ya ce eh, Tara eh, Nahuru ku tashi, gidanku za mu fara zuwa. Liyusa an ta shige baka isa ka ce tana da ciki ba. Fa yau cikin ta ba komai, amma ta gaya mijinta cewa fa tana da ciki, kuma cikin nan yana ba ta mamaki. Ba ta tsartar da yau. Zuciyarta ba ta tashi, ba ta kumbura ba. Kuma sai ta ji ma ba cikin, sai kuma ta ji ya dawo. To kawai me ya faru? La ilaha illallah, annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi, dan gata a fadar la ilaha illallah. Kai ala gafarta malam, ka riƙe annabi. In ka riƙe annabi ka sha a duniya, ka sha a lahira. Duk wanda bai da manzan Allah ya zama fanko. Wallahi ya zama fanko. Yi asarar rayuwa a duniya, ya asarar rayuwa a lahira. Ka ji ba? Aka tafi da wannan sarkin gaba ɗayansu suka tunkari gidan. Kawai Liyusa tana tsananin jin haihuwa, ɗanta zai fita, sai ta ji takas ƙarar takalma. Kawai hankalinta yadda ta leƙo katanga ta yi haka, sai ta ga ga suna maruzu nan da makamai, ga mijinta nan an sako shi a gaba, ga wan mijinta nan, ga baban mijinsu nan. Hankalinta ya tashi, suna zuwa sai na maruzu ce ku shiga ta nan, kai ku zo mu kewaya ta baya. Ita kuma da ta ga haka sai ta yaga katanga ta fita ta waje. Tana fita ta waje sai ga na maruzu ce ke ya ki zo zo zo. Ke ya ana fita ta ƙofa kika fita ta bayan gida? Ya mai mulki, buƙata haka ce ta zo mu. Dama ba ki da ciki ne? Sarki mai mulki, ai dai masu ciki kayanka, jira-jira ma kayanka. Ya da wannan sai haka. Ciki ya ɗafe sai ƙashi ike taɓawa. An ɗauko Annabi Ibrahim an da shi nan. Sai ji ta ce hasbunallahu, a wata ruwaya hasbiyallahu wa ni'mal wakilu. Sai ce ke me yake fitowa daga bakin ki? Ta ce hasbiyallahu wa ni'mal wakilu. Sai ya doshe bakin ta nan. Ita dole faɗa. Sai ji kafa hancin ta nan ya ɗaga, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. A'a, sai ya doda hancin ta. Ka gane? Sai ji kafa kunne, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Sai ya ce a kai matar waya aka ce tara, ya ce ka kula da ita, akwai rikakken aljani a jikin, ko ta ina magana yake. Ka ji ba?
Subhanallah.
An nuna masa wuqatul lahi.
Na'am shi.
Eh, tsarin Allah ne.
Eh.
An nuna ma aya bai fahimci ayar ba. Wai ike gaya mijinta, ike cewa ku kula da yarinyar nan, tana da wani aljani riƙaƙƙe, saboda riƙa ko ta ina magana a jikinta. Ka ji ba? Saboda haka wannan ta sa ya ce kuma ku rinka bata abin jiki duk ƙashi. Ka ji ba? Kai Allah gwani ne. To ai sai Allah yadda za a yi abu.
Eh.
In bai yadda ba za a yi? Ba za a yi ba.
Na'am.
To ka ji wannan ta sa suka fita, sai ta ce da mijinta Taraha, zan je Damashka in haifi ɗan nan nagun ƴar uwa ta Ruƙayya. Sai ce jiki kakka gaya kowa. Ce a ai ba zan gaya kowa ba. Ta tashi ta tafi Damashka. Shi yasa ka ji an ce shi Annabi Ibrahim a Damashka aka haife shi, a Damashka, ɗan Damashka ne. Ta je Damashka wajen ƴar uwar ta Ruƙayya, ta ce zuwa ne in haihu a nan, ba ni ɗaki. Ta ce ga ɗakuna nan, shiga nan. Ta share mata, mata shimfiɗa, ta kai mata abinci. Sai ga wakilan Namaruzu, ya ku mutanen Damashka, in ji sarki Namaruzu ya ce a sanar da ku mace mai ciki ta fito ta kakanta, mai jinjiri ta kawo shi, in ba ka inda muka ritsa ta a ɗaki a nan za mu kashe ta. Sai ta miƙe tsaye, to na baro bala'i ƙarami na tadda musifa.
Ya.
To ka ji fa wannan ta sa ta bar cikin gari, ta ce da Ruƙayya, a nan kuna da daji mai ni? Ta ce akwai daji nan, zaki bi ki miƙe. Ta miƙe tana tafiya, sai da ta yi ni tana tafiya Liyusa ta yi tadda dutse ƙato, shi ake ce ma dutsen Birar Zatin. In ka ɗau tarihi za ga a cikin dutsen ta haife shi.
Na'am.
Akwai hawam, macizai, kunamai, irin su kulɓa da yawa, irin su ɓera, irin su gafiya, irin su tunku, sun cika ramin.
Na'am.
Ramin sai dab ta tafi a guje ta kwana a cikinsa. Dutse ne, dutsen Damashka, ana ce ma Birar Zatin sunan dutsen. An gane? Ta shiga, tana zuwa sai tar da dutsen dogo mai faɗi ya sama, la ilaha illallah. Aka cire mata tsoro, baka isa kai haka ga abin da ke ciki ba. Da ta leƙa sai ta ga wal hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Ya fito kan idanta, idanta sai ya rinka haska gun tana tafiya a ciki. Sai ta ga katon muciji annan da 'ya'yansa, can ta ga kunamai, can ta ga sutunku, ta ga abubuwa iri-iri a ciki. Hawwamu kayan ƙwarika su ne Hawwam.
Na'am.
Ta tadda su a ciki iri-iri. Sai ta je can ciki, sai ta ga waɗannan abubuwan ana korarsu, ana korar duk ƙwaron da ake ciki, ko kiyashi Allah bai bari ba, saboda kare mutuncin martaba Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. La ilaha illallah. Allah ka bar mu da manzan Allah.
Amin shi.
Allah ka ƙara mana abin faɗa na alkhairi akan jagoran bayanka na duniya da lahira, Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ka ji ba?
Amin shi.
Kiyashi babu a ramin. Duk aka koro su waje. Tana shiga tana tsugunawa, sai ta haifo Annabi Ibrahim santalelan balarabe kyakkyawa, yana kyalli ina shige, sai ga hasken sirrinsa, hasken sai bar jikinta ito wal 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 wuf, sai shiga jikin Annabi Ibrahim. Sai ta gani, ta ga an haskaka dutsen, ta yi shiru, ta ce to wannan wani abu ne shiga jikin ɗana, gashi ya fi ɗan kyau. Eh to da ba annabi ba haɗa shi da kowa alaihi salatu wassalam. Ka ji ba? Ala gafarta mala. Wannan haske shi ya hasko mata har ta zo ta fita, sai ta ballo itatuwa, ita Liyusa mahaifiyar Annabi Ibrahim, sai ta jera a bakin dutsen. Sai ta tawo gida gun Ruqayya ƴar uwarta, ta ce na haifi ɗan nan mai abin mamaki. Ta ce kin haife shi? To ban ji kina ƙarni ba. Ta ce aikin gaba mahaifa, ba ruwa, ba jini, ba faya, kamas sai kanshi, kuma na haife shi da wata riga ta gashi a jikinsa, tun daga nan ɗinsa har izuwa gwiwarsa an naɗe shi. Ta ce to kin bar shi a can? Ta ce to in na fito da shi kashewa za a yi. A gaba na ga ana yanka jirajirai, ana yanka mata masu ciki. Ki kaji. To wannan ta sa Lusa sai da ta kwana 7 ta je gun mijinta Kan'ana, ta ce na haifi ɗan nan ba, amma fa ɗan nan kyakkyawa ne, wani abu ma mai kyau ya shiga jikinsa, wannan ya shiga jikinsa ya fi ɗan kyau. Ce to me wannan? Ta ce ni ban sani ba, kuma hasko da zan ma fito shi ya hasko min hanyar na fito. Hasken manzan Allah alaihi salatu wassalam. Kakka gaya kowa, ce ba zan gaya kowa ba. Rana ta 8 sai ta ce za ta zo gun ɗanta. Ta to tana yi tana waiwaye ba kowa, tana zuwa ta buɗe wannan kogon sai ta shiga. Tana shiga, Annabi Ibrahim yana kwance inda ta aje shi, sai ta ga haka yana tsotsa hannayensa, ibahamansa guda biyu. Ka san bai taɓa shan nonon babarsa ba.
Na'am.
A jikinsa Allah ya ƙirƙiro abincinsa da abin sha don a kare har martaba hasken manzan Allah, saboda Allah ya tsaro sai ya fito. Kuma ta cika da duniyar zaman, ta cika da ana neman jirajirai da masu jiki. Ka ji ba? Tana zuwa ta ɗauke shi haka ta ɗora kan cinyarta. Ka san uwa, to da Allah shi sa uwa dole a bi ta uwa, abu uwa a kyautata mata, algaba ta mala. Ta ɗora shi a nan, da ta jawo wannan hannun, ka san abin da yake sha? Sai ta ga ina shan nono. Da ta jawo wannan sai ta ga nan gefen ruwa, nan gefen zuma. Annabi Ibrahim fa Halilur Rahman, wallahi bai taɓa shan nonon mahaifiyarsa ba, ba ta taɓa ba shi ruwa ya ɗanɗana a harshensa ba. Shi a jikinsa Allah ya ba shi abincinsa, kuma baya kashi baya fitsari a wajen. Ka ji dan Allah wannan, ko ba komai Allah ya sa yi mai wannan ba, sirrin kadarin girman Annabi Muhammadu da aka sa a jikinsa, Allah yake bibiyar wannan abun, yana cikin komo mala'iku ne a ciki. Annabi Ibrahim babarsa sai da ta wata ɗaya sannan ta dawo. Tana zuwa sai ta da yaro yana gudu ko ina, wallahi gudu sosai a cikin kogon, yana ganin sai koma ya zauna.
Na'am.
Sai ta ce to ka girma da yawa, wata ɗaya da ya shekara da sai fita tsawo.
Na'am shi.
In ka ɗauki tarihinsa ai duk wata ɗaya Allah ina ba shi girman yaro mai saurin girma, mai wayo, mai fahimta, ɗan shekara ɗaya. Yana ɗan shekara ɗaya, shekararsa 12 a duniya, mai ɓarage ne, zabgege Annabi Ibrahim Halilur Rahman. Kuma tun da ta sa shi a nan bai taɓa leƙowa waje ba sai da shekara. Kaga shekara ɗaya na shekara nawa kenan? Shekara 12. Duk wata ɗaya girman ɗaɗan shekara ɗaya ake bashi, kuma yaron mai garin jiki. Ran nan ta zo mahaifiyarsa kawai sai ta ga yaro a tsaye sankace ce kyakkyawa, ina kyalli ina sheƙi. Ta zo kusa da shi ta shafa gashin kansa, ya shafa gashin kanta, sai ta ga yaro ya kere ta tsawo.
Na'am.
Shekara ɗaya. La ilaha illallah, Allah kai ne Allah. Shi sa abin da Allah ya tsara shi ake yi.
Na'am.
Eh, mu riƙe Allah, mu bauta mas.
Na'am.
Eh, a girmama Allahu shine abin girmamawa. Wannan gwaninta in ba shi ba zai wannan. A shekara ɗaya kamar da mutum ɗan shekara 12.
In shekara 1000 Allah ga dama sai ya mai da shi.
Na'am.
To ai kun ce fa yakunu kawai shikenan, magana ta kare.
La ilaha illallah.
To haka Allah yake ai. Ka gani?
Allah ya saka da annabi.
Amin.
Allah ya ƙara ma shugaba.
Amin. Babarsa sai ta fita, Annabi Ibrahim kawai sai ya bi ta. In ta tsaya sai ya tsaya, sai da ya fita daga bakin kogon. Ta fita daga bakin kogon, ita mafiyarsa Liyusa kenan. Sai ya zo bakin kogon sai ya kwanta. An gane? Can da dare ya ɗan yi kamar 10 na dare sai ya ɗan buɗa bakin kogon, sai ya leƙo da kansa haka sai ya ga waje. Bai taɓa fitowa waje ba. Yana leƙowa sai ya ga wani tauraro. Wa ƙala haza rabbi, haka Ƙur'ani ya gaya mana. Ice wancan tauraron shine Ubangiji na. Falamma a fala sai ya ɓuya. Sai bacci ɗauke Annabi Ibrahim, Allah ya jefar da bacci na biyu. Can dare kamar 12 yana buɗe ido sai ga wata war ya watso masa haske. Wa qala haza rabbi, ice to wannan shine Ubangiji, ma'ana yafi ɗayan girma, yafi tauraron girma.
Na'am.
Ka ji ba?
Na'am.
Allah ya jefa bacci na uku. Gari waye, rana ta yi ta watso hasken kan fuskarsa. Sai ce to ga Allah ya fito ma. Amma Allah ya diddo ne ya ce ma kana minal mushrikina. Annabi Ibrahim bai zama daga cikin masu shirka ba. Neman Allah yake shi a lokacin. Kaji a daji aka haife shi fa. Bai taba ganin kowa ba sai babarsa. Babarsa ko ba ta yi man magana ba ya mata magana. Sai dai ta zo ta taba shi kawai, ɗanta ne gashi ya girma. Tana ta mamaki. To wanda sa Annabi Ibrahim sai ya fito daga cikin dutsen. Ya hau saman dutsen. Ya kalli gabas, yamma, kudu, arewa. Ya tsalle ya ji dutsen dubur. Kaji ba? Annabi Ibrahim Khalil Rahman. Shi sa ka ana ce ma Hanifan, Hanifi ne. Ba a kama wahayi ba, Jibril bai zo masa ba tukun.
Na'am.
Amma ikarkace gabarin kowane addini ya zaɓi Allah. Me ya janyo haka? Da Annabi Ibrahim ya yi wannan abu, ya tsalle sai ce kai, ya haka, i duba sama, i ganta dam,
Na'am.
ba ta karkace ba, ba ta lotso ba, ba wata rumfin, ba wani dira ko Allah ya sa ya kare saman ba. Da ya ganta kawai sai a ransa ya ce wannan fa akwai mai wannan abun, akwai mai wannan saman, yake ɗarsa a ransa. Yace wannan ƙasan ma ta duniyan nan akwai mai ita, dutsen nan akwai mai shi, kuma zai iya zama duk mutum ɗaya ne. Ka gane? Sai ce wanda ka tsaye da sama da ƙasa, in baka gane yanda kake ba, zan bi wata hanya. Inni wajahatu wajhi, na shimfiɗa da fuskata, an gane, ga wannan shimfiɗa ƙasan nan ba ta motsi, tsaye da sama ba ta motsa. Ya dace ko bai dace ba? Sai tauhidinsa i dace ya canki Allahu ne, shi ne mai sama, shi ne mai ƙasa.
Na'am.
Sai Jibril ce, sai Allah ya ce Jibril sauka duniya, duniyan ma Damashka, Damashka ma dajin Damashka, dajin ma biyar zatin inda Ibrahim yake. Ka je ka ce mun sama suna Ibrahim. Sunan Allahu ne turo da sunan, daga gunsa aka sa masa. Ba babarsa ce ta sa masa sunan ba, babansa bai taɓa ganinsa ba, bare ma sa masa suna. Ta ce da ya ta haifi ɗa. Jibrilu da izo sai ya sauka akan fuka-fukansa. Annabi Ibrahim kawai sai ya hango mutum da fuka-fukai, shi ko bai taɓa ganin irin wannan ba. Sai ya gangara ta baya, in Jibrilu ileko ta nan sai Annabi Ibrahim koma ta nan ileko, suna wasan ɓuya. Shi baya so ya gan shi, shi ma baya so ya gan shi. Jibrilu sai ya gane to Ibrahim bai saba ganin iri na ba, sai ya canja kala, sai kuma balarabe. Annabi Ibrahim da ya leƙa sai ya ga wani irinsa, sai ya togunsa, bai san dai mai fuka-fukan ba ne. Ya ji ko? Yana zuwa sai ya ce ya Ibrahimu, suka gaisa, ya ce nabiyullahi rasulillahi Ibrahim, annabin Allah ko ma'aikin Allah. Ka san ni ce? Ya ce Jibrilu ne. Ni ne Allah yake ban saƙonka annabawa. Allah ce kai annabi ne mursali, kai bi aka haɗa ma annabi mursali. Kuma Allah ce yanzu za ka fara wa'azi, yau za ka fara wa'azi. Ya ce cikin gari za mu tafi da kai. Ya riƙo hannun Ibrahim sai ga su a Kan'ana. Ya ce kaga wancan na zaunan Nahuru kakanka ne, shi ya babanka. Kaga wancan shine Tarah, shine babanka. Kaga wancan Azara shine wan mahaifinka. Amma ba su Allah ya ce ka fara kira ba, babanka. Zo mu shiga. I shiga. Sai Azara ina zaune sai ya ce kai Tara, wannan yaron waye shige ne bai wannan magana ba? Ko dan ya ga yana da kyau, mu ya gaya mana kyau. To dama kafiri ne ai. Ka gane ko? Sai Tara ya ce to ni ma ban san shi a gidan ba. Sai ce ina zuwa, sai biyo bayansa. Ka gane ai. Ya biyo bayan wato Annabi Ibrahim. Baya ganin Jibril shi Azara, amma ina ganin wannan matashin. Ina zuwa sai ya laɓe.
Babarsa ta gani ta to a guje ta rungume, suka rungumi juna. Ta ce me kaka garin nan? Me kaka garin nan? Akwai sarki azzalimi yana kashe mutane. Sai ce ya ummi, ba in baki labarin da baki taɓa ganin shi ba. Baba, saboda ni kika yaga katanga kika gudu saboda tsoron wancan.
Na'am.
Wannan ya halicce ni, ya halicce ki, ya kirkiro wancan ɗin da kike tsoro, ya hana ya taɓa ni. Sadda ike miki haka a cikinki, ina jin hannunsa ina gurgurata.
Na'am.
Ka ji ba Annabi Ibrahim.
Eh.
Kuma baki ji an ce hasbi Allah ba, ta ce na ji, ni na faɗa, ni ma ba ni ba ne, jagora na ne Annabi Muhammadu alayhi salam. Haka tarihi inuna.
Na'am.
Ice ba ni ba ne, jagoran mu ne manzan Allah. Shi ya faɗo wannan kalma, Allah ya ishe ni madalla da wannan na dogara da shi ne Allah. Ka ji ba?
Na'am.
Allah ya isa ma ko bai isa ma ba?
Ya isa mai.
Yace baba, ƙarshe ya kasa taɓa ki, ni ya kasa taɓa ni. Baki taɓa ban nono ba baba, baki taɓa ban ruwa ba. A jikina Allah ya ƙirƙiro min abinci na da abin sha na. Baki taɓa min tarbiyya ba, baki taɓa samun riga ba. A jikina Allah ya ƙirƙiri riga, gashi ina girma tana girma, yau gashi rigas. Wannan ba gwaninta bace ta Allah? Duk wa'annan annaban Allah ya musu wata irin baiwa malam, mazaya daraja wacce an ka ji zaka ga eh Allahu Allahu ne.
Na'am.
Sun ga ayoyi fa, ka ji ba Allah gafarta malam. An ce wancan ya kwana uku bai ci abinci ba, kana to gashi wannan abincinsa a jikinsa yake, ya tsotsa ya ci ƙoshi. An gane? Sai ya ce to karki kuma jin tsoron wani bayan ubangijin da ya wannan gwanintas. Ya ummi man rabbuki, baba wai waye ubangijinki ne? Qalat abuka, sai ta ce babanka ne. To ba ta san ko ba ita. Qala ya ummi wa man rabbu abi, to shi baban na waye Ubangiji? Qalat Namarud, ta ce ai Namarud ne. An gane? Qala ya ummi wa man rabbun Namarud, to shi Namarud din waye haife ya halice shi? Fantahi an zalika, ta ce bari bari, in yaji kashe ka zai sai azara karab iji. Yana ji fito ce kai tara eh baba ya ce bala'i ya zo gida.
Na'am.
Wai Annabi Ibrahim shi ne bala'i, la ilaha illallah. Shi sabon Allah dan ki kafiri ne ma azaba kanka tausaya masa.
Na'am.
Wai Annabi Ibrahim wai shine bala'i a gida. Aka ce kamar ya ce dan nan da igigi ta sarki aka kashe mata da ciki aka kashe jirajirai, to dan mu ne. Kai tara ɗanka ne. Na ji hawa wa'azi ki wai waye Ubangiji waye kaza kaza da sauransu. To abin da zan ba ku shawara baba, da ni da kai da wannan yaron ƙanina tara baban Annabi Ibrahim kenan. Mu ɗauki yaron nan mu tafi fadar na maru mu kai shi, ko ya kashe shi ko i bar shi, in ba haka ba kurkukun itace zai a gidan duk ya ƙone ba ruwansa. Duk duniya ba a sa shi ba a hana shi, shine sarkinta. Ka ji ba ala gafarta malam.
Na'am.
Babansa ya ce ni ba za ni ba, amma ba zan hana ka tafiya da shi ba. Na wuri ya ce to ai ni ma ba inda za ni. Yace ni za ni idda muki hannun Annabi Ibrahim sai fadan na maro. Ina zuwa fada ta cika.
Na'am.
Yace ya kai wannan mai mulki, ya faɗi kalmar da ni ba zan ya faɗa a kansa ba tunda suna ɗaukar sa Allahnsu. Ɗan nan da igigita mu ita da hankalinmu muka kashe ‘ya'ya a kansa, muka kashe mata masu ciki a kansa. Ɗa mu ne, ɗan ƙanina ne, ɗan gidan taraha ne, ba mu san da shi ba sai yanzu. Na ɗauko shi na kawo, ko ka kashe shi ko ka bar shi ka zarge ni bayan wannan.
Na'am.
Sai ce gaskiya ne, dan da baka yaka ba da na kashe ku.
Na'am.
Kaji da to ai ya san azalimi ne. Sai ya ce wannan na yaron aka ce eh, sai ya ce a je a sa shi a kurkuku. Shi yasa ga jina ce duk annabawan Allah na Qur'ani in dai an baka aike an haɗa ka da wani kafiri to ɗayan uku ne, ko ka ci duka, kaji ɗaya, ko isa aka a kurkuku, ko ka hijira, wallahi ko ma duk a haɗa ma dukan, duk a haɗa masu. Kaji ba?
Na'am.
Aka je aka tsara Annabi Ibrahim a kurkuku tare da wasu mutane. Kawai washe gari na Marus ya ce azara a zo a gyara fada. Aka gyara fada nan aka sa dakaru masu kibiya da mashi, nan masu takubba, nan masu janjami, an haɗa su an cika fada. Ya ɗau ƙafa ɗaya ɗora kan ɗaya, haka bai ke akan mutum. Mutum ne yake kwance a nan sai ya ɗora ƙafarsa a kansa, nan ma mutum ya ɗora haka, nan da mutum ɗaya, nan mutum ɗaya ɗora hannunsa haka, saboda mulki. Mata su ne matausa ana ba shi giya. Ba dole a ci duka ran alkiyama ba. Daga bata malam ka zama azzalimi, ka ga ƙato yana gumi yana ka ɗora ma ƙafa ko bai isa ko motsi ba. Sai ya ce a jiya to da Ibrahim. Aka to da Annabi Ibrahim, aka to da shi.
Na'am.
Yana shigowa fa da iga makamai na tashin hankali.
Na'am.
Ya ga sarki a tsaye a zaune. Sarkin ya ce kai, ni na halicce ka, ni na raya ka, ni zan azurta ka, Ni zan talauci taka, ni zan iya kashe ka. Annabi Ibrahim ya kai ce an takazzabta, kai makaryaci ne, ƙarya kake. Haba, Azara yana tsaye sai jikin gwiwarsa ta doki ƙasa.
Na'am.
Ai ya san wannan dan matacce ne.
Na'am.
To mutumin da ya yanka jinjiri, jinjiri bai yanka, ana gafarta wala.
La ilaha.
Kuma ka zo gaban sarkin duniya an faɗi gabansa, kai ka ce ƙarya yake. Sai ce Ibrahim, waye kai ne? Ice su ana Ibrahim nabiyullahi rasulullahi. Sai ce to ka ma zama annabi? Ce an zama. Waye mai da kai? Ce Allahu. Waye Allahu? Ce shine ubangijin sama da ƙasa. Sai ce a'a, yaro baka da hankali. Ice da Annabi Ibrahim fa shi wannan kafirin. Kalli nan, Annabi Ibrahim iga takubba, kalli nan iga mashi, amma haka ice fa da na faɗa za ka mutu. Ice a'a, ina da Allah, in ya ga dama a mutu, in ya ga dama wallahi ba za a mutu ba. Sai ce a'a, za ka mutu. Na san kafiri. Ice za ka mutu. Ice in ya ga dama zan mutu, Allah na kenan. In bai ga dama duk taron nan ba mu iya kashe ni.
Na'am.
Haba, yaƙini ai ba ƙaramin abu ba ne mala. Sai Azar ya ce ku ɗauko sarƙa ku sa masa. Aka sa wani Ibrahim sarƙa a hannu, sarƙa a ƙafa, aka mai da hannunsa baya aka ɗaure. Ya ce a je a kai shi gun Sadinu, wai Sadinu mai tsaro kenan, mai tsaron gidan damusa, wani gidan zuyai.
Na'am.
Damusa guda uku an ba su yunwa, sun ƙoshi da yunwa. Ya ce ba zan ma kashe ka a haka ba, sai na jefa gidan damusa ta yi wasa da kai tuku. Ka san wata azaba ce mai zaman kanta.
Na'am.
Sun yi fata-fata da kai, sun ci idanka daban, bakinka ko ina sun kwakwale ka, sannan za ka mutu a zubo mun kai a cikin buhu kan a je a kai kakanka da babanka tunda suna gida. Aka tafi da shi Annabi Ibrahim. Sai Azar izo ce kai, wannan fa ya yanka jinjiri, ya yanka mace da ciki, mu koma ka ce Allah ne. Ce baba mahaukaci ne fa. Sai mahaukaci to ku tafi da shi. Kai su ka san annaba ana cire miki su kwarjinin kafiri, duk girmansa ba sa ganin sa.
Na'am. Na'am.
Mahaukaci bai ce masa, ya ce mahaukaci to ku tafi, ku tafi, ku tafi.
Na'am.
Eh, ka ji ba? Aka tafi da shi, la ilaha illallah. Ana zuwa aka je gun Sadinu. Wannan yaron Ibrahim aka da kyau kai, kyakkyawa da kai, aka bari a kashe ka. Wannan damusa minti ɗaya ta canja ma kama. Sai ce in Allah ya so ba. Sai ya ce waye Allah? Ya ce yana nan yana jin ka. In ya so a mutu, in bai so ba za a mutu ba. In ya so in muku wa'azi ku karɓa, in ya so damusa ita za ta fara musulunta.
Na'am.
Ka ji ba abin da ya ce. Aka buɗe damusa tana tsalle tana karta ƙasa, ta ga abinci. Saduni ce nan ba za a ci lakaci. To me? Wallahi da takalmi na da wannan damusa haka nake ganin su. In Allah ya za su ci ni shikenan, in bai za su ci ni ba za su ci ni ba. Yace a za su ci ka wa'annan.
Na'am.
Da aka yi tsalle aka tunkuɗa Annabi Ibrahim, suka dako tsalle wa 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 wa, suna zuwa da ya haka da hannu, hasken kyallin Annabi Muhammadu, la ilaha illallah. Annabi annabin annabawa ne, rasulul malahimi, annabin ɗauki ba daɗi kenan. Ka ji ba manzan Allah? Eh, rasulul malahimi, annabin ɗauki ba daɗi.
Na'am.
Da musar da ta wa kansa kamar inda ta yi akan wancan kakan nasa. Turus sai suka zauna da musojin suna buɗe baki.
Na'am.
Ba ci ana gafarta mala. A'a, Annabi Ibrahim sai ya tattaɓa kansu. Ƙulu, ku ce ashhadu, suka ce ashhadu Allah ilaha, Allah ilaha illallahu, illallahu. Da musoshin ba Annabi Ibrahim ke gaya musu. Wahadahu, suka ce wahadahu, la sharika lahu, la sharika lahu, wa ashhadu, wa ashhadu anna Ibrahima, anna Ibrahima nabiyallahi, nabiyallahi rasulullah. Wa'annan mutanen an zira ido ana jin damusa tana kalmar shahada, tana kaɗe ta Allahu ɗaya ne. La ilaha illallah. Suka ga ramin yi haske, hasken annabi izo kuncin Annabi Ibrahim nan ya haskaka gun. Damusa ana kallon idon ta kwala-kwala. Yau ina zuban mata. Sai a koma aka ce sarki to yaron nan fa annabin annabi ne. Wallahi damusa ma ladabi take masa, kuma ya musulunta damusoshin. Ce damusar eh damusa fa. Suka ce sarki wallahi ka akai. Wallahi damusoshin ma ladabi suke, kuma ya canja yaron. Wani kyalli da sheƙi a idansa da fuskarsa baka gani ba, ya haska ƙaramin. Sai ya ce ku je ku fito da shi. Suka ce sarki to ai sai dai a rabu damusoshin. Dan mai shiga kuma gun babu shi. Ka gane ai. Sai sarkin ya zo da kansa. Da ya zo sai ya ce kai Ina wa'annan bayin namu a suka ce ku shiga za ku fito da suka ce sarki wallahi mutuwa za mu ci kai shiga. Aka ɗauɗe da aka jefa shi da ta danne shi a gaban Annabi Ibrahim tun ta cinye shi. Suka cinye suna faɗa. Kai shiga ce ta cinye shi fa sarki. Kai azzalumai ne fa. Sai Annabi Ibrahim ce duk wanda aka jefo kar ki ci shi. Kar ku ci shi. Suka zo gaba annabi suka kwanta. Na maruzu ileka igaga Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Igarami ya cika da haske. Sai ce to wannan hasken na me? Aka ce fuskar yaron ci. Nan ku hasken manzo Allah ne. Ƙarshen mu'amala i tura wani da Musa bata ci ba, i kuma tura wani bata ci ba, isa ka tura wani bata ci ba. An gane. To su wa'annan su suka ce da Annabi Ibrahim sarki ya ce fa za a fito da kai. Sai ce ni ba sai kun ji a fito da ni ba, ni zan fito da kaina. Sarki wai ka ce za a fito da ni? Ice eh. Ice ya ba sai an fito da ni ba, amma zan fito da musoshin nan zan fito. Sai ce ai baka yi saka ɗauko suka to da su. Ice a'a tsaya ka gani dai haka da kafarsa Annabi Ibrahim. Sai gun yewo sama da damusoshin da shi gaba ɗaya ba. Sai ga su a tsandauri ta gudu da. Kai Allahu haba malam. Allah ka ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu. Wannan fa da ake magana Annabi Ibrahim yaron Annabi Muhammadu ne. Darajarsa wallahi bata kai ta manzan Allah ba. Allah gafarta mala. Kuma gashi babban annabi ina daga cikin ulul azami minar rusuli. In ka cire manzan Allah ma sai Annabi Ibrahim. To amma ka ji fa annabi ne yake tasarrufi a jikinsa, yake tasarrufi. Shi kansa wani abun ya san ba shi yake ba, akwai abu a jikinsa da yake yin abun. Dan sai da aka turo a gaya ma za mu zo wani ai mun ɗauko abun za ka ji inda yake shiga wuta ma hasken annabi ije da cutas. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi. Shi sa shi manzan Allah garkuwa ne. Garkuwa ne a ko'ina, garkuwa ne a duniya, garkuwa ne a kabari, garkuwa ne a tashin alƙiyama, garkuwa ne a kan siraɗi, garkuwa ne a cikin wutar jahannama. Na rantse da Allah in yi tsaya a bakin wuta ya ce ka a saka ba mu iya saka a ciki. Duk laifin ka ya ce wannan ku tafi da shi na ne an gama. Allah ƙara mana ƙaunar annabi. Allah ka bar mu da manzan Allah. Allah ka haska mana darajar ƙaunar manzan Allah. Allah ka sa mana ƙaunar ahlul baitin annabi. Allah ka bar mu da sabon manzan Allah. Allah ka ƙara mana ƙaunar bayinka nagari, waliyanka, shehunanka. Allah subhanahu wataala ƙara musu daraja. Allah ka bar mu da su. Alfarma annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha. Masha Allah.